Sanar da cewa 1 ga wata za a fita zanga-zanga.
Alhamdulillah.
Yanzu nan na gani a midiya.
Su waye jagororin?
Ba jagora.
Maganan babu shugaba ko ba jagora maganan banza ce.
A wannan matsayin za mu tafi? Muna kallo da idanunmu, mu mutu da ranmu. Wallahi yadda ba a tausayin mu, mu ma ba za mu tausaya kayan mutane. Ai addini ma ya hana kana kallon ana zalunta ka kai shiru.
Almulku bi zulmi la yadumu wa in dama dammara. Mulki da zalunci baya dawwama, ko da ya dawwama daga baya dammara zai rugurguje.
Ba sa ji, ba a iya gaya musu, suna hana a gansu. To idan muka sa samari aka yi fashe-fashe, muka tada hargitsi, za su gani a idon duniya.
Za mu yi zanga-zanga, kuma duk wanda ka sani, duk wani azzalimi kowaye in ya tara kaya ɓoye, sai mun fasa, sai mun kwahe, sai mun babbaka gun wuta, sai mun tada gobara.
Subhanallah.
Akwai fa yunwa. Gaskiyar magana akwai yunwa.
Wannan rayuwa za ta yi haka?
Harka ba ta ɓaci, bai ci zaɓe ba, muna cikin tashin hankali. Saboda haka ranar zanga-zangan nan ka je a far masu abokan hamayyar na tamu. Zan biya ko nawa ne.
Mai Sana'a Investment Nigeria.
Wallahi na banka sakatariya wuta.
Zanga-zanga.
Idan za ka fita zanga-zanga ta lumana, babu ko. Amma in dai da wannan aƙidar a zuciyarka ta hamburin biyin, ka zama dobalo wajen cin dukiyar mutane, wannan haramun.
Shagon an yi raga-raga da shi.
Alhaji, shagon bayan raga-raga ma da shagon Alhaji sai da muka zub da jini. Hayya mana, hayya, hayya.
Zanga-zanga, sabon shiri mai dogon zango.
Na take ka, na take ka.
Me zan garkuwa da ke wajen ki samo min al'umma mata ƙawayenki?
Ba zai yiwu ka sa ni in tattaro ma kan mata ka zo ka wanye ka banna a cikin rigima ba, ba ni a cikin wannan layin, ka san halina dai.
Magana fa ake ta kwasar ganima, ya kike haka?
Zanga-zanga mai ibar ganima ai ita ce zanga-zanga.
Ɗebo fulawa, ɗebo alkama, ɗebo indomi, har sabulun wanka.
Kaga wannan? To ban yadda ka tsallaka shi ba, ballantana a ce ka fita har ka tafi zanga-zanga. Ƙetara shi ban yadda ka yi ba.
Tsallaka shi zan ta gaba ko kuma ta baya?
Ba na son ka je kuma ba za ka je ba. Sallallahu alaihi.
Ina da zanga-zanga.
Zanga-zanga.
Maganar fitinan nan da mutane ko matasa suke nema su jawo wai zanga-zanga.
Wallahi abin da ya ba daɗi an yi da mutum ya ji.
Ina ma wallahi malam, wannan zanga-zanga ba ƙaunar ta nake ba.
Kai yanzu nan baka san abin da zanga-zangan nan ta ba ta haifar ba ne?
Kuma da kunne na na ji an ce gyatumarka ta tsawatar ma. Ko alkhairi ne wallahi ka ji ba ka samu.
Wallahi na fi ƙaunar followers. Ni followers nake so. Fans.
Sun fi gyatumar ku sun fi ni.
A to haka ne mana. Wallahi ran sallah ma ba zai nuna garin nan hayaki ba.
Wannan rana ko ina duk inda wata taya take sai ta ƙare, sai mun danna wuta, sai mun ƙone garin nan karan kata kaf.
Yawa karfa amin ɓanna. Don wallahi duk wani abu in ya balle sai na balla kan mutum. Yawa ba na sa a yi min ɓanna da rediyon nan, ku bi min haƙƙi na a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi Mutum biyu na kashe baba.
Allah ya sa dai ba kisan kai. Wa idza matal Audu, yayin da bawa ya mutu.
Ba abin da ya ban tausayi baba, da na samu wani dan uwana talaka. Da na maka maka katako a gadon baya. Baba kawai sai gashi kubul yayi aman awara.
Ita ce abincin.
Juyawar da zan yi zan man na bi baba. Kawai sai na ga tsinkakken kunu ya biyo baya.
Kunun tsamiya.
Eh, amma al'umma suna zargin kamar cewa kana tare da gwamnati an baka kuɗi.
Baban nawa kake faɗa mu haka?
Ko na gwal ne sai mu ɗura masa ashar.
Babu wanda ya bani ko sisi a gwamnati. Ni haƙƙina ne in tabbatar da ainihin faɗan Allah. Ka ba wa mutum tsoro a ba akan haƙƙin shari'a ba, wannan ma haramun ne.
In kin ga dama ki aiko mana da abincin.
Shiryawa ɗan Isiya Abdullahi, mataimakin mai bada umarni Hamisu Yusuf.
Yeah! Yeah! Yeah!
Ba da umarni Musa Abdullahi Mai Sana'a ja gaba.
A gaya wa Alhaji Ali Oil and Gas, a gaya wa Lola Dakare, a gaya Bashir Sande Koki. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna.
Zanga-zanga.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba.
Za na sake ba rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan min matsala babba. Ban san dalili ba, dattin zuciya ta ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kawoɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka.
Baba.
Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumu.
Ina jin ki.
Yayana, kana ta amsa abinci.
To ya zan yi? Kin san ni matsala ta a ce ina jin yunwa.
Gaskiya ne.
A nan ake ganin fushi na wallahi.
To ai ko ba zan gani ba, kullum zan ta cika ma ciki da abinci.
To ai haka ake so.
Ni ko maganan da ake faɗa a kanka ashe ba haka ba ne.
Na me fa?
Yau mutane ai ta kana barin mata da yunwa, duka, zagi, hantara. Ga sake-saken tsiya, ni dai ban ga ko ɗaya ba kuma ban fata in gani.
Ina muku wani abu. Wallahi wani a duniya in bai sharri ba wallahi baya jin daɗi.
Baya ji.
Saboda ya riga ya zama masa jiki.
Haka ne.
Wani kuma in bai alheri ba baya jin daɗi.
Haka
Ko? Kuma duk abin da mutum ya faɗa, in alkhairi ka faɗa kanka ka faɗa wa, sharri ma kanka ka faɗa.
Sosai.
Duk wannan baya damuna. Baka ban ci, baka ban sha, baka ban sutura.
Wallahi ko.
To ba za ka dame ni da surutunka na banza da za ka yi ta yi ba. Ko kai kwamen ka zagen, duk baya damuna. Duk ina jin irin abubuwan da mutane suke mun. Kuma duk da haka masoyan na suna nan masu ƙaunata.
Haka mutane suke.
Duk inda ka kai da ƙinka da ake sai ka samu mai son ka.
Gani ma?
To kin gani?
Wallahi haka suke. Ba sa tunanin suna su laifin na wani kawai suke gani.
Ai kar ki damu da duk irin waɗannan abubuwa da ake yi na gutsuri tsoma. Wallahi baya damuna.
Allah ya bar mu tare.
Amin.
Mutu ka raba.
To ni dai fata na kawai abin da nake da buƙata a yi mun biyayya.
Ka same ta ko?
A girmama ni.
Insha Allah.
Ina son a girmama ni.
In Allah ya yarda.
Kuma ina son mace mai yin shagwaba. In ga ane mun shagwaba, ane mun kisisina. Wallahi kuma ina son mace mai tsafta, kamshi.
Duk ka samu.
Abba, ranar da kika zo fa sai da na gigice.
Allah.
Wallahi. Ah, kin san da wannan da zan ce miki na ma sha'afa saboda tsabar sururi.
Ko?
Da annashuwa wallahi.
To ko in baka abincin?
Kar ki damu wallahi.
Allah.
Haba. Komai. In ki daina yarda da jita-jita. Wallahi sai an tashi tsaye akan matasa. Sannan za mu zauna lafiya a ƙasar nan.
Sosai ma kuwa.
Saboda da yawa yawa matsalar ƙasar nan matasa ne.
Haka ne.
Kuma an ƙi a yi ƙoƙarin yadda za a yi development ɗinsu.
Saboda idan abu ya zama widows, to ƙoƙari ake a yi controversing ɗinsa saboda security purpose. Ngani?
Na gane, bari in kwance maka.
Yara ba sa zuwa makaranta.
Ba sa zuwa makaranta.
Duk abin da mutane ba sa ganewa, baiwar da Allah ya wa shinkafa tana da yawa, ba sai da ba a sarrafa ta. Wallahi, a yi burabuskon shinkafa, a yi wainar shinkafa. Ina ji na ba?
Ina jin ka.
A yi sinasir.
To yanzu gobe me zan ma?
Kin iya sinasir ɗin?
Sosai ma.
Wai shi dan Allah in tambaye ki. Ba a yin cincin ɗin shinkafa?
Ba a cincin ɗin shinkafa.
Dan Allah.
Ko cincin ɗin kake so ai ma?
Wallahi da za a samu wata macen ta yi cincin ɗin shinkafa da ta bar tarihi a ƙasar nan. Shi kenan mun huta da cin fulawa.
To ko dai in sa maka makangi a baya, kar ka faɗa. A'a, sumbatu kake yi.
My dear.
Na'am.
Allah ya koya miki girki.
Mama mana.
Kin san abin da nake so? Ina son in ga mace ta neman kisisi na ta neman shagwaba. Musamman ina son in ga mace ta neman kuka, amma fa ba kukan tashin hankali A'a.
To ko in ma?
Irin kukan soyayyan nan, kin gane? Ke min ruwa. Kin san me yasa ne haka? Saboda ba kyau ka ci abu da hagu.
Ba kyau gaskiya.
Ina son mace in ga ta neman kisisi na ta neman shagwaba, ta neman irin ɗan kukan nan da gefen ido haka.
To ko in ma kuka?
A'a. Kuma ba kukan fa tashin hankali ba, kawai na soyayya ne. Kawai ta ce min, amma yara, in ce na'am. Ta ce, "I love you too. I love you, my love, my husband, my dear."
Allah.
Auren takaici, auren takaici.
Ƙawata, kin ga yadda kika yi ɓulɓul, kin yi kyau a masu ta ango?
Ke dai kenan, har yanzu kina nan da wannan tsokanan naki.
Ƙawata, ba fa soyayya ba ne. Kin ga yadda kika yi bulbul abin ki, kin yi kyau a gidan mijinki.
Allah ko?
Wallahi ga gidan naki ma mai kyau.
To yayi, na gode sosai, ya karatu?
Wallahi sai godiya, gashi nan muna ta fama.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin ƙawata. Da fatan ba da wani matsala ko?
Gaskiya ba wata matsala.
Bai miki irin wannan halin nasa?
Ba wani hali da yake nuna min, yana so na gaskiya sosai, yaya na bai da wata matsala.
To.
Muna zama lafiya lau cikin gidan nan. Ko ma dai da wani abu ni dai bai nuna min ba.
To gaskiya ne tunda bai nuna miki ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Baƙuwa kuka yi ne?
Eh wallahi, ƙawata ce ta dawo daga makaranta.
La. Ban gane ƙawa ba.
Me ya faru yaya?
A'a. Ki dube ki, ki dube ta, ki ce ƙawa, ba ma ya ba ko uwa.
Ƙawata ce, tare muka yi karatu, to na riga ta gamawa ne.
Gandai, tunda gandai za a ce a makaranta. To gaskiya ni wannan tsarin bai mun ba. Wallahi ba mutunci shiga maka da kare. Magana ta gaskiya. Ita bata je ta zauna ta yi auren ba kenan take so lalle ilalla tana so ta zo ta kashe naki kenan ko?
Kawai zuwa ne mu gaisa kuma na ga ƙawata ce.
Ku ba kwa ma gajiya ko nauyin jikin ku ba kwa ji. Ke biki je kin yi auren nan ba, ita kuma ta zo ta yi nata, ba kwa gajiya kuma da ku zo kullun gidajen mutane. In an magana ki ce ai kina ABU Zaria, in an magana ki ce kina Bayero University, can an magana kuma sai ki ce ai NYC, can an gama magana ABU Zaria, can kuma sai ki fada katsam sai a je ki a kin ce ai kwas zaki tafi. To ni wallahi ban yarda da wannan tsarin ba, magana ta gaskiya. Wannan tsarin bai mun ba kwata-kwata a rayuwata, ba na ƙaunar ki. I'm tell you.
Dama ai ni ba ni kake ƙauna yanzu ba, ga abun ƙaunar ka nan a zaune.
To, na dai gaya miki. Na dai gaya miki.
To ƙawata, ni bari in tafi sai wani
A'a, dan Allah ki bari sai an ji.
Ki ƙyale ta ta tafi. Zaman me za ta yi mana?
To ki gaida gida, sai na zo, ki gaishe da mama.
Buɗe buɗe sunan wani ƙani na wai shi Turmuzi. Su zauna su ko nauyin jikinsa ba sa ji.
Zan gaya miki abin da duniya take ciki. Yau makashinka yana ina? Yana ƙarƙashin wani gurinka. Sanda za ta zo kina zaune lafiya, ba ma zaune lafiya da ke?
Lafiya lau muke.
Ba na yaba miki?
Kana yaba mu.
Ba kya yaban?
Ina yaba maka sosai ma.
Ya Kuma yanzu kika zo kika daka ta wa'annan su zo su yi mana farraƙo.
To ai taron muka yi karatu, ba ta da wata matsala.
Tunda kika ji na ce a'a a'a, tunda ba ƴan uwarku bace, kawai karatu ne ba. Ita me yasa bata yi auren ba? Jibi fa shekaru sun kare mata, kisan boko. Sai ta kare a haka, kin ga bata yi aikin gwamnatin ba, bata gama makarantar ta samu waye ba, kuma lokaci ya ƙure mata. Lokacin da ya kamata ta yi auren bata yi ba, kuma girma ya zo ya cin mata, sai ta ki auren. Sai daga gaba can sai akala aljanu. Ta gama kaɗi baranta sai a ce ai aljanu ne suka aure ta. Akala aljani, tunda shi ba fitowa zai yi magana ba.
To kai haƙuri yaya, bari in kawo maka abinci.
Mu je ki min wannan. Mu je ki ɗauko. Me kika dafa?
Eh, na yi shinkafa da miya ne.
Ai shinkafa shinkafa basir. Ai ta kashi da tauri.
To ko abincin za a canza.
Ko ganye ba a sa. Kullum abincin mu mu kenan al'umman mu. Shinkafa da safe da manja da gyaɗa da kullum shine. Shi yasa da abincin ka.
Yanzu me zan maka?
To da kin tambaye ni, wallahi ni na gaji da shinkafa.
To ai ba matsala ba ne, yanzu sai a shiga in dafa maka.
Wallahi haka za ka yi ta kashi gududun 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 tauri. Amma in ma za a ci shinkafa ya zamanta an sa mata ganyayyaki, amma shinkafa da manja, shinkafa da wake, duk abincin nan duk shi ike kassara mu.
Yanzu ya ƙare, me zan maka?
Kimin taliya.
To, mu je. Za ka yanka ma albasa ko?
Zai hana ne. To, salamu alaikum. Amarsu?
Wa alaikum salam.
Kai.
Sannu da zuwa.
Sannan Amarsu.
Ka zauna to.
Kai, ni ban ga ta zama ba ma, saboda ban san da me zan fara ba. A'a, abincin zan fara ci ko wanka zan yi? Zaben mun.
Ai ban dafa abinci ba.
Eh?
Ban yi girki ba, babu gas ya ƙare.
Ban gane biki girki ba. Wace irin magana kike so ki gaya min ne?
Gas ne babu ya ƙare.
Akwai hankali da tunani a cikin wannan maganar da kike so ki gaya? Akwai lissafi a cikinta? Wannan maganar da kike ta nuna akwai tarbiya da mutumin da ya yi makaranta? Eh?
To, kai haƙuri.
Ai dama irin abin da aka iya kenan a gaya ɗan adam. Jahilci kawai. Saboda baki gada arziki ba, iyayenki talaka ne. Daɗin auren 'yar mai kuɗi kenan. Duk dabarun da ya kamata an san yadda za a yi ma. In ka ji yunwa, ko a dama maka kwastan, ko kuma a dama maka tafiyota. Ko ɗan kama haka a ɗan yi wa mutum abu a dama masa life. Saboda tsabar rashin mutunci irin naki. Banza.
To, dan Allah kai haƙuri.
Ba zan haƙura ba. Da haƙuri ta mutu sadakan nawa kuka bani. Kika yin yan dabarun da zaki ko ɗan kara da ɗan ledoji da ake da ƴan roba da ake shan ruwa, ki ɗan yagi zanin ki kaɗan, ki je ki ɗan hura wuta ki min girki.
Ya zan hura wuta da zan yi?
A gidanku da me kuke girki? Kuna da gas? Tun da kike babanku ya taɓa ganin gas?
Ba mu da shi.
Kullun yana ja kansa tsiya, yana ja kansa talauci. Ai ko ga nan kullun ta a talaucin ike. Allah ya wadata ka, kullun rigar sanan a kulle. Ya ƙi nutsuwa. To ya ƙi ya goda abin da Allah ya bashi. Har babur AA Zaura ya bashi isiyar. Ko uban meye da kuɗin oho.
Yanzu abin da yake tsakanina da kai, me kuma ya kawo mahaifina a ciki?
Saboda in gaya miki yadda na ji ciwo, ke ma in gaya miki abin da zaki ji ciwo, tunda na san abin da nake.
Yanzu kan me na sako iyayenmu a cikin maganan nan? Magana ce tsakanina da kai. Idan na zagi iyayenka, kai zaka ji daɗi?
Zaki zagi iyayena ne?
Ni kamara?
Na mare ki.
Wallahi tallahi Allah ya isa tsakanina da kai. Na yi da na sanin haɗa alaƙa da kai.
Wai Allah isa. Wai Allah Kike Allah ya Ba ku da ko sisi.
Kai nake ma Allah ya isa.
Wanda ba shi yasa daɗin auren yar mai kuɗi kenan. Duk yadda za a yi sai an ɗai ko da han baki da shi.
Ba komai, ka je kai da Allah za ka samu daidai da kai.
Ni ke gaya haka? Na sake ki.
Auren takaici na yi nadama.
Saki.
Na yi kuka ba da rashin uba ba, na yi kuka ba da rashin uwa ba, sai dai don auren takaici.
Yau! Kai, Yawu yana nan?
Kausar Mubarak Islamic Medicine.
Kausar Mubarak Islamic Medicine.
Tabbas mun shahara wajen baiwa al'umma magunguna akan cututtukan da suka dame su. Insha Allahu muka baka magani zaka warke da yadda Allah.
Ba da magungunan matsalolin ma'aurata. Ina mata masu son su zama madubin duba wurin mai gidansu? To ku zo Kausar Mubarak.
Muna da fiyo zuma, muna da man gelo, muna da man karkar. Kama ga sanyi mai fitar da farin ruwa, sannan kuma da wanda yake fitar da ruwa mai ɗoyi.
Akwai zumar ƙiba, akwai man bedi, akwai kuma man karamfani.
Kausar Mubarak Islamic Chemist muna marhaba da masu sayan ɗaya, sannan kuma muna bayarwa akan sari. Sannan a duk inda kake a faɗin duniya za mu iya kai maka maganin. Kausar Mubarak ba a nan kaɗai muka tsaya ba, a nan kuma muna ta ɓangaren cosmetic. Za ku same mu a adireshin mu kamar haka: a cikin Katsina Central Market, yadda 'yan sirfe G2 A1 Block M, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka.
Za ku iya turo mamu da saƙonanku, mu kuma za mu aika muku da su a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode.
Ya'u yana nan? Ya'u! Kai Ya'u! Ya'u!
Salamu alaikum, salamu alaikum. Alhajin Allah.
Karka kuma ce mun alaji. Tunda ba kai ka kai ni maka ba. In kuma ba kai wasa ba, wallahi sai in kwaɗa ma mari hular ka ta faɗi. Ba abin da imin zafi da girman ka, tunda kai baka san girman Allah ba. Wallahi duk matsayin mutum, duk girman mutum, duk kuɗin mutum, kowaye shi a nan garin, in dai baya ganin girman Allah, wallahi sai na bi ta kansa. Yau me za a yi min? Dafa ni za a yi in ci?
Alhaji.
Karka kuma ce min alaji tunda ba kai ka kai ni ba. Karka kuma gayan alaji tunda ba kai ka kai ni ba. Ka haifi marar tarbiyya. Da ka je ka sa yarinya ka ce ta taho. Duk abin da na kashe mata ban gama mora ba, ka ce yarinya ta taho. To bari in maka tauna kuma yanzu in maka haɗiya. Duk abin da ka san na kashe, a tattaro min kuɗi na, a danka min da har sadaki na, tunda ba sakinta ne ba, kai ka ce ta je ta taho. Me ka ji, me ka gani? Kaga sai in tafi in je in yi wani auren. Dama tunda nake bada sadaki shine haƙƙin aure. In kuma yarinya ta zo ta taho gidansu, sai a da kuɗi na in je in yi wani auren, tunda ba kai ka haifan ba. Kuma dala da na baka, wannan kuɗin da kake ganin dalan nan, 150,000 kenan a yau.
150?
Ƙwarai kuwa.
To ani da na je 15,000 suka ba.
To can ta matsayi ma sai ka je gurinsu su baka kusan 100,000 da kusan 30.
To wai Alhaji.
Kar ka sake ce min alaji wallahi. Kar ka gayan alaji.
To na yarda.
Kawai.
Shin yarinyar nan da ta zo gida?
Eh.
Ai na zaci.
Shi yasa wallahi ba na jin tausayin talaka. Da ta zo gida ne, ina jin ka.
Da ta zo gida na zaci kai ne ka ce ta zo ta gaishe mu, ka dawo ka ɗauke ta.
Har ai kwana 12? Saboda ni gwarin gwasara ne ni? Saboda ka mai da ni tanki? Eh? Ko timi ka ɗauke ni? Ko kana tunanin gabe ne ni? Ko kuma duk a tunaninka ka ɗauke ni wai badele? Na san abin da nake wallahi. I'm telling you wallahi. Kawai ba na son tamani yanzu wallahi, ta fita daga raina. Tun da na same ta a gidan shida.
Gidan shida?
Nari ce. Yarka nari ce. Kawai ka ban kuɗi na. Wallahi ba zan zauna da nari ba. Kullum addu'a muke Allah ya raba mu da nari. Ya sa mu samu ijtima'i. Kai, wallahi ba ni da tausayi da ka ganni nan, kaina nake tausaya tukun ka in tausaya wani, saboda rayuwar da rayuwar gaba in na san farko na yau ban san ƙarshe na ba, sai na ji tausayin kaina. Shi yasa talaka, wallahi ba na jin tausayin talaka kwata-kwata a duniya da ka ganni nan. Wallahi talaka, me ake da talaka? Sai ka ji an ce talaka bawan Allah, in ya bi Allah ba me talaka me zai mun? Kullum ba mai sharri sai talaka. Ya ƙi ya bi Allah, ya ƙi ya tsaya a matsayinsa, ya ƙi ya tsaya ya riƙe gaskiya, ya ƙi ya tsaya ya riƙe amana.
Kullum inda Allah ya bar shi ba nan yake ba sai yayi tsallan baɗake. Kullum rigimarsa mai arziki, ka wuce su zage ka. Ka zo yanzu yanzu nan a ɗauko wani abu a zo a ɗora ma sharri. In kai alheri ba za su yaɗa ba sai sharri. Ina ruwana da talaka? Talakan me? Tausayin talaka nake ji? Ba gara ma in zauna da wannan ba. Kai, kai, ka ɗaga kanka. Wallahi ka ɗaga kanka. Dama na fi son in samu irin ku marasa galihu wanda zan ci mutunci. In zazzaga abin da zan zazzaga, ba su da ƙarfin da za su kai ni kotu ko gun 'yan sanda. Wallahi na isa in je gidan mai hali iri na Umar, zan kwana lafiya ne? Zan je in wa ƴar mai kuɗi haka ne? Ai dama iri-irin ƴaƴanku nake zuwa yadda an ci min mutunci. Kai, kar kai mun ku, wallahi zan tsoka nema ido, ba ruwana da kukanka. Na rantse da Allah, kana zara ido ya na kwantsaka ido uwa an fara asusu. Talaka, na ruwana da kai. Sau dubu na fi son mai kuɗi wallahi da talaka. Mai talaka zai baka? Sai roƙe-roƙe. Da Allah mata ta ce ta haihu, rago can baka tanaji ragon ba. Wallahi ɗana ne zai koma makaranta. Can ka sa shi a makarantar baka tanadi abin da za a yi ba. Can sai ka zo wallahi abu gidana ba abinci, ko kullum ku ta kakarar Allah. Kuɗi na kai, ba na tausayin ka. Je ka ka tattara, zan dawo. Wallahi in na da sai ranka ya ɓaci. Talaka, ba na son ku. Ya'u, kuɗi na, yawwa, ba na son talaka.
Auren takaici, auren takaici.
Malam, lafiya? Na ganka ka zo ka tsaya, ni na ɗauka ma baka dawo ba.
Uwar gida, wannan yanayin da aka shigo, babu abin da ya cancanta sai dai a ce inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. To.
Domin an shiga ta halin talajan yanzu yanzu nan muka rabu da Alhaji Shagari. Gaba ɗaya ya ɗauke min wutar kaina, ruwan jikina ya ƙame. Shi isa da na zo nan, ƙawahuwana sun kasa ɗauka ta in shiga ɗaki. Shi isa na tsaya. Kin san Alhaji Shagali cewa yi abin da ya kashe a auren yarinyar nan, ƙwandalarsa ba za ta yi ciwon kai ba sai an biya shi.
Ato, ai dama ni abin da na guda kenan. Kaga irin ta ka biye wa son zuciya da kwaɗayin abin duniya. Ka ɗauki ya ka bashi. Dama tun farko abin da na hango kenan, ni zuciyata kwata-kwata bata kwanta da shi ba.
To yanzu ina na ga abin da zan biya shi?
Ina ka ga abin da zaka biya shi? Dama kai ka ci mishi kuɗi. Saboda haka kai ka san yadda zaka yi, ka je ka nemo kuɗinsa ka bashi. Dama ni sisi ban ci ba, ba so nake ba. Ka gani ko hakkin Nazir ma, ai dole ya kama ku. An saka bikin nan da yaron nan. Rimi-rimi ka ce kai sam, aka ɗaga, ka zo ka biye wa son zuciya da kwaɗayin abin duniya ka bashi. To yanzu sai ka san yadda za ka yi ka nemo kuɗinsa ka bashi, ni ba abin da ya dame ni. Ni wallahi kwata-kwata ban yi nadama ba.
Haba uwar gida, ke da nake gani za ki min kalaman da za su tausasa min zuciya, ke ce za ki daɗa tashi na a tsaye kamar zamani.
To, ni ba yadda ban yi ba malam, na ce a yi bincike. Ka ce kai ba sai an yi bincike ba. Mutum ya zo ya nuna maka abin duniya, ka biya mishi kaga? Ni yanzu ina da aikin da zan yi a ciki, duk wanda ya ci buzu, ai ya san dole ya aman gashi. Ni kaga shiga ta, sai ka san yadda za ka yi.
To yanzu uwar gida ni.
Auren takaici, auren takaici, Auren takaici na yi nadama.
Na samu labari an ce kana son gani na, to shine yau da Allah ya waye gari sai na ga kafin komai bari in fara da wurinka.
Ainin ainin kuwa. A wato Naziru.
Na'am.
Ka san sabgar rayuwa.
Haka ne.
Wani abun ka san shi, wani abun baka san shi ba.
Haka ne.
Kuma ka san daman sanin gaibu dai sai Ubangiji.
Haka ne.
To wallahi Allah shi ya bawa kansa sani. Wato lamarin Amina. Allah abin ba daɗi.
Baba, wani abu ne faru? Ba ta da lafiya ne?
Mutumin nan ashe ɗan marasa mutunci ne. Ya zo ya ƙudindine ni da zance. Ashe mutumin banza ne.
Shi wa kenan?
Wannan shashashen alhajin da ya zo ya hure mun kunne, ya hure wa Amina. Ashe ba ma iya mace ake hure wa kunne ba, namiji ma ana hura masa.
Baba, idan na fahimce ka sirikinka kake nufi kenan.
Wallahi ya mayar min da Amina yarinyar bazawara.
To ai
shi isa na ce yanzu abin da za a yi, bari in kirawo ka, tunda dama ai ka ce a bawa Allah ikonsa.
Haka ne.
To an ba masa kuma ya yi ikon, yanzu kuma ikon ya juyo zai zo kanka.
Gaskiya ne baba, to bari in ɗauki kalmar ka ta ƙarshe.
To.
Kamar yadda kace Allah ya ikonsa, gaskiya ne. Mu roƙi Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi kuma ya yi. Ita Allah ya bata Alhaji Shazali, ni kuma Allah ya bani wata.
Bakin azzalimi, bakin mugu.
To baba, har kullum abin da nake so in nuna maka kenan, kayi gajen haƙuri. Kuma ita gaggawa daga shedan take baba. Duk abu idan ya faru irin wannan tsayawa ake a tantara hankali wuri guda a ga cewar ina alƙibla take sai a bi. To in taƙaice maka zance, kasancewar akwai uzurruka a gabana, jibi jibin nan shine za a ɗaura mu aure. Da aka ce kana son gani na, hakan ne yasa na ɗauko maka katin shaida, katin ɗaurin aure. Jibi jibin nan za a ɗaura mu aure. Wannan shine katin ɗaurin aure na, cikin girmamawa nake miƙa maka. To baba, wannan shine katin ɗaurin aure na, ina miƙa maka cikin girmamawa. Idan Allah ya kai mu jibi da misalin ƙarfe 11 za a ɗaura mu aure a nan masallacin Malami Allahumma.
Naziru, ni na yadda ka haɗa Amina da wacce za ka aura ko ba ko kwabanka. Yi mata salatin annabi sai a haɗa a kai maka.
Sallallahu alaihi wasallam. To baba, gaskiya mawuyacin abu ne hakan ya yiwu. Duk da cewa yanzu na samu buɗi, na samu faraga fiye da da, amma zan fara jarraba ƙwaya ɗaya. Alabashi idan hali ya yi nan ƙara ɗin, to nan kuma sai mu shawara da magabata sai a ƙara in Allah ya yi. Kamar yadda muka faɗa dama, Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. To tun da kaga Allah ya zaɓa haka, ita ya bata Alhaji Shazali, ni kuma ya bani wata, to shikenan. Amma mawuyacin abu ne baba. Subhanallah. Subhanallah. To
ƙafafuwana ba za su iya ɗaukar gangan jikina.
Subhanallah. To baba, tsuguna mana, tsuguna. Sannu baba. Ban yi tunanin hakan zai taya maka da hankali ba.
Yanzu shikenan, duk inda Amina ta zagaya a garin nan, a ringa cewa ga yarinyar bazawara, bayan ga 'yan mata da suka fita shekaru, amma ya karya min darajar ya. Wannan mutum, Ubangiji Allah ya ruɓanya masa abin da ya yi.
Baba, haƙuri za ka yi. Ka yi gajen haƙuri tun a farko. Baba, ba yadda ban yi da kai ba akan cewa a ɗan ƙara mun lokaci a zo a yi abun nan. Tsakani da Allah na sai san Amina, kuma zan riƙe ta bisa amana. Amma ka ƙi yadda. Ka gani, saboda haka yanzu bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Naziru, je ka, je ka kawai.
Sannu.
Je ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Tunda Zuciya tana da rauni, Duba jikina duk ba su ƙone.
Lalle, lalle.
Oh, ah, ah,
Ah, salamu alaikum. Muna lafiya. Ya hidimomi? Ya zamani? To Allah ba mu shigiya lafiya. Allah ya datar da mu.
Alhaji Shazalle, na san za ka yi mamakin gani na bar gidanka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Lalle ka. So a yi haƙuri dai, har kullum idan aka gan mu dai, gaskiya ce take kawo mu tare da nasiha. Ba wai kuma dan mun isa mu faɗe ta ba.
Gaskiya ne. Haka yake.
Eh, insha Allah rabbi. Alhaji Shazalle, wasu abubuwa nake jin kana yi a garin nan waɗanda ba su dace ba, Alhaji Shazali.
Haka ne.
A fannin abin da ya shafi aure saki, an ce sai ka auri wancan ka saki wancan, ka auri wancan ka saki wancan. To kuma ko da Allah ya bada dama ya ce fanki huma babala kun minan nisa'i, ya ce masana wasu lasa waro ba. Da aka ce ka auri ba ɗaya ba, in kana da dama ka auri biyu, in kana da dama ka auri uku, in kana da dama ka auri huɗu. Saboda an san ɗan adam ko mata 100 zai aura, in ya ga wata sai ya ƙara sha'awa. Shi yasa sai Allah ya baka dama idan an kai wannan gecin, to sai ai haƙuri.
Haka ne. Saboda kwaɗayi. Haka ne.
Aka ce gwara hudun ma in kaga da takura a ciki, fa in kiftum Allah ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Ka auri kwara ɗaya ka zauna da ita.
Allahu akbar.
Ko kuma abin da dama ta bada, ko da a ce bata kai kul mace ba dai a lallaba dai a yi haƙuri. So sai nake jin an ce sai ka auri waccan, sai ka saki waccan, sai ka wannan abubuwan nan ba daɗi. Na farko dai wanda zaka saka ɗiyar wani ce.
Haka ne. Haka ne.
Ko kuma ƙanwar wani.
Haka ne.
Ko kuma yayar wani.
Haka ne.
To kuma kaga komin daren daɗewa kai ma zaka haifa.
To.
Ko ba haka ba, ko kuma in ce ka ma haifa ɗin.
To.
Sannan kana da 'ya'yan 'yan uwa wanda idan aka ce ga abin da ake musu kenan ba za ka ji daɗi.
To.
Sannan abin takaici ma wanda da na ji abin har sai da ya sa ni kwalla.
In tom.
An ce har duka kake yi, Alhaji Shazalla, abin nan ya kiɗi ma na radda na ji wannan.
To. Gaskiya ne.
Allah bai bada damar a dinga dukan mace ba, magana ta alami, saboda ita mace 'yan lele ce. Wani lokaci ana son miji ya maida ta kamar abokiyarsa, wani lokaci miji uba yake a wajenta, wani lokaci kuma miji yana mazaunin mai controlling ɗin rayuwarta ne.
Tom.
Ta wani fanni aka ce ka wasa da ita? Saboda ita ce abokiyar rayuwarka, duk abin da za ku rufa ku yi, ita ce kai, kai ne ita. Shine Allah yake cewa kunna libasul lakum wa antum libasul lahunna.
Tom.
Kai gonansu ne, su ma gonarka ce.
Haka ne.
To ashe kenan gonarka bai kamata ka dinga kai musu irin waɗannan abubuwan ba.
Da Allah, malam, na gode da wannan abubuwa duk da kake ta yi. Gashi ba ko sisi kana ta zuba, kana ta abubuwanka. Da Allah, aka ramuka Allahu, a wanda na aura na saka akwai kanwarka ko yarka ko kanwarka ko gyatamarka, ko kuma a wa'azin ku in kun tashi sai wanda kuka rena kukewa? Za ku tafi ku je ku wa shugabanni wa'azi ne?
A'a, sai dai ɗalibata.
To.
Wanda ita wannan ɗalibar ina mai tabbatar maka babu wata ta samu qualification na hankali da tarbiyya full irin ta duk makarantar.
To.
Kuma akwai masu son ta ɗimbi da yawa.
To.
Aka ce kai za a ba saboda an yaba hankalinka da tarbiyyarka da sauran abubuwa waɗanda da an zaci waɗannan abubuwan za su biyo baya.
Tam, tam. Tam tam.
Da ba a baka ba.
Tam tam.
Amma kuma abubuwan su dinga biyo shine abin da ma ya tirzaza ni. Duk abin da kai a baya kaga ban zo na yi magana a kansa Amma wannan din da ya zo gabar amma namu ya kamata mu nusar mu faɗi gaskiyar abin da cewa wannan abu bai dace ba.
Haka ne. To kai alkali ne? Na ce kai alkali ne? Ko hukuma ce kai? Ai dai kawai wa'azin ka iya kai. To ni rediyo ma bana saurara. Barantana ma in ji wani abin da zan risina. Kwata-kwata.
Ita gaskiya ai ba sai alkali yake
Ni cikin kuma ba shiga nake ba. Saboda me? Ba kwa yin wa'azin ku in ya tashi sai wanda kuka raina. Wanda kuke ganin kun rena. A tarihin garin nan ne kaɗai ne na taɓa aure na saki. Eh? Wa'azin ku ba kwa tashi. Ba ku san inda ake bariki ba a garin nan. Bariki nake, aure fa nake. Ko ba ku san inda zaka je sabon gari yanzu kai musu wa'azi? Ko ka je gidan giya ka ce kuɗin da ake bayarwa na giya da ake zuba su a kuɗin ƙasa da a zo mu ci a gwamutsa an gwamutsa. Gidan bariki suna ba ƙasa wani abu, gidan mata suna ba ƙasa wani abu, sannan su kansu giya suna da hannun jarin ƙasa a ciki, da an gwamutsa kuma ku kuna ci. Kun je kun waɗanda suke gwamutsawa wa'azi ko ni kare na.
Alhaji Shazalli, ba batu magana ba tare. Abin da ke son ka sani, daidai da yawan sakin da kake, shi kanshi saki da kaga Allah ya kaddaro shi.
Ba wai dan yana sa sai rubuto shi bane. A'a, ya rubuto shi ne dalilin me? Saboda ta iya yiwuwa an yi wani auren, namijin a cutar da shi a cikin zaman auren, sai Allah ya bada dama idan akwai cutarwa.
To kuma ni ake cutarwa fa?
A to ai ba zai iya a ce misali ka mu ba za mu iya gane.
Sheshi.
Abin da nake son ka gane.
Sheshin gangan. Bannan da Allah. Tafi da Allah ka ban waje. Sai ka gaya min a ƙofar Wambai a ina zan samu. Tafi da Allah.
A barka lafiya.
Kar ka banni lafiyar. Dan Allah ka ce tub in mutu. Kar ka banni lafiya. In ka banni lafiya baka ƙaunar Allah. Kai ka yi ni? Ba kwa wa'azin ku sai mai ƙaramin ƙarfi talaka. Ba wanda ake wa'azi a ƙasar nan sai talaka mai ƙaramin ƙarfi. Za a zo a gwamutsa da kuɗin giya da kuɗin gidajen banza, da an gwamutsa kuma an zuba aljihun ƙasa, an cakuɗa, an biya fansho, an biya garatuti, an je banki ka karɓa, na karɓa, kin karɓa. Su ba ku yi musu wa'azi ba sai mu. Sai dai mu ta addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Aikinmu ba zai kuɓutar da mu ba. Sai imani, sai rabo. Allah ya sa mu gama lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkar sa muke ci, darajar sa akai komai ma. Amma wani bai waya.
Almusik Global Ventures.
Suna sai da kayan lemummuka kala-kala.
Na Alhaji Musa Ibrahim Captain.
Riga daidai da wuyan kowa.
Yawwa baba, duk abin da ake buƙata an samu ko?
Komai na zo buƙata na samu ana.
To alhamdulillah, masha Allah.
Tabbas Almusul Ventures duniya ne. Dan kau ko me kake nema nau'in kayan trader da tsoce-tsoce da tanɗe-tanɗe za ka samu. Don haka ina kira ga mutanen jamhuriyar Nijar, wato Niamey, Doso, Tawa, kai hamma da mutanen Chadi.
Da al'ummar da ke jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya.
Da su zo sai kaya a nan Katsina Almusul Global Ventures don samun sauƙi da rahusa.
Kin ji ko amarya? Na faɗa miki Almisik Global Venture sun ƙware wajen haba-haba da karɓar al'umma.
Tabbas mai gida, gani ya kore.
Almusik Global Ventures muna da nau'ikan kayan abinci kowane kala kake so. Muna da ɓangaren kayan provision, sannan muna da ɓangaren lemuna kala-kala. Almusik Global Ventures Nigeria Limited, adireshin muna nan kamar haka. In kuka shigo Central Market, titin da zai kai ka Sabuwar Unguwa Kwabrar Dorowa a daidai tsohuwar 'yan gwangwani, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka.
Rashin uwa ba, sai dai dan auren takaici.